والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri wanda hukumar gidan tashar Wisal Hausa TV take gabatar muku, shiri mai take Duniyar Dabbobi. Shiri ne inda muke tuntuɓan masana da makiyaya da kuma malamai da likitoci na dabbobi domin mu gabatar muku da ababen da suke da alaƙa da dabbobin da muke mu'amala da su. Saninmu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Wannan ke ƙara tabbatar mana da cewa yadda al'umma na mutane ke zamantakewa suke rayuwa, hakanan ma dabbobi su ma al'umma ne na kan kansu, da kuma su ma suna da yadda suke mu'amala da junansu da kuma yadda suke rayuwa. So da dama Alƙur'ani ya bijiro mana da misali na dabbobi, kama daga tururuwa zuwa ga ƙudan zuma zuwa ga raƙumi zuwa ga hadda shanu da kuma tumaki da awaki. To a yau muna tare da dakta wanda ke karatun digirinsa na uku a jami'ar da ke Kafr Sheikh a ƙasar Masar. Dakta kuma malami ne a tsangayar karantar da likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto birnin Shehu. Sunan dakta dai shine Dr. Abdullahi Ja'far Ishaq. Muna masa maraba da zuwa a cikin wannan shirin namu na yau. In kun kasance tare da mu ko kuma kun bibiyi shirarwanmu wanda muka gabatar, ya mana bayani gamsassu akan abin da ke da alaƙa da raƙumi zuwa ga halittansa da ambatonsa cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai, da kuma amfanin da za a iya samu da kuma cututtuka da kuma yadda za a iya magance waɗannan cututtuka. Alhamdulillah, yau mun ƙara gayyatansa kuma ya amsa gayyatar tamu. Muna masa maraba da zuwa, muna masa gaisuwa ta addinin Musulunci da shi da ku masu kallon mu da sauraron mu, muna ce da ku da shi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna matukan farin cikin amsa gayyatar tamu da kai.
Alhamdulillah.
Wannan shirin namu inda za mu tattauna akan awaki da kuma akuyoyi, da akuyoyi kenan da Awaki da tumaki, na'am.
tumaki.
Insha Allahu dai kamar yadda muke shimfiɗa da kuma yadda mukan so mu fara shirin, aksari dama mukan fara da abin da ke da alaƙa da waɗannan dabbobi a cikin Alkur'ani mai girma, sannan mu kai ga hadisai, sannan mu kai ga waɗansu al'amura da kuma na zamantakewarmu da mu'amala, har mu kai ga amfani da cututtukan da ke iya addabansu da yadda za a magance su. To dakta, za mu so mu ji shin waɗannan dabbobi da awaki da tumaki akwai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a cikin Alkur'ani, wanda tabbas na san ba a rasawa domin irin mahimmanci da kuma amfanin da suke da shi ga al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To alhamdulillah, tumaki da awaki an ambace su a cikin Alƙur'ani, cikin dabbobin da aka ambata a cikin Alƙur'ani. A sunansa a Larabci gaba ɗaya da shanu, raƙuma, shanu, tumaki da awaki ana ce musu an'am ko anni'am. To akwai sura guda ɗaya, suratul An'am, wanda na waɗannan dabbobin ne na ni'ima. To wani lokaci duk wannan an'am ɗin ya zo aƙalla waje 32 a cikin Alƙur'ani. Wani wajen ana nufin su ne gaba ɗaya, wani wajen kuma ya yi raƙuma kawai ake magana.
To bayan nan kuma sunan tunkiya da akuya shi ma ya zo, tunkiya ya zo sau biyar. Akwai inda azza'an ko anna'aja. Azza'an ya zo sau ɗaya cikin suratul an'am ɗin, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa min al-an'am hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Samaniyata azwaj min ad-da'an ithnain wa min al-ma'az ithnain. To Allah yana cewa Allah ya halitta mana daga cikin dabbobin ni'ima masu ɗaukan kaya su ne raƙuma, wa farsha da kuma ƙanana wanda ba su ɗaukan kaya. Ka gani, kaga da shi raƙumi da shi ne ke da ɗaukan kaya, amma ƙafafuwan tumaki da shanu duk ba a yi su da ɗaukan kaya ba. Kaga ba su da ƙwarin da su ɗauki kaya. To Allah ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi, kar ku bi hanyoyin shaiɗan. Yan kafirai na da na Larabawa suna ware waɗansu dabbobi, wannan dabba ba a cin naman shi, wannan dabba ba a shan nonon shi, wannan dabba za a bar shi ne ya ta kiwo haka, ba za a ɗora mishi kaya ba. To Allah ya ce kar a yi wannan. To sai ce shi ɗan abokin gaba ne na mutum bayyananne. To sai ci gaba da bayanin waɗannan dabbobin gidan, ce dangi iri takwas ne, kowanne namiji da mace. Ce daga tumaki akwai guda biyu, daga awaki akwai guda biyu, kowanne namiji da mace. To shine Allah yake cewa qul azzakaraini harrama amil unthayayn amma ishtamalat alaihi arhamul unthayayn nabi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Ka tambaye su, su wanda suke haramta su ce kar a ci wannan ko kar a ci wannan. To mazaje biyu ne Allah ya haramta ko kuma mata ne? Matsalan daga maza take ko daga mata ne? Ko kuma abin da duk cikin mahaifan da ta ɗauke su ne gaba ɗaya. In dai namijin ne to duka za a haramta, duk wani namiji sai a haramta, ba guda ɗaya ba kawai. In kuma matsalan daga mata duk wani mace sai a haramta. In kuma mahaifan ta ɗauke su ne to duk da mijin da mace sai a haramta. Amma ba a ce ga wani kawai dan yana da siffa kaza ko ya shekara kaza ko wani abu a ce an haramta shi. Wanda duk abubuwa ne na maguzanci haka. Sai to ku bani ilimi, ku bani labari da gaskiya idan kun kasance masu gaskiya ne. Wannan cikin suratul an'am aya na 240, 142 da zuwa 143. To a cikin suratul an'am din kuma Allah ya bayanin abin da Allah ya haramta ma Yahudawa saboda zaluncin da suke ta yi. Suna zuwa suna kashe annabawa, suna cin riba, sauran miyagun abubuwan da suke, abubuwa ne na halas sai su aka haramta musu. Allah yana cewa wa 'alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-bakr wal ghanam harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi asl zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. To kaga can an yi maganan tinkiya da abin nan kowanne da sunansu. To a cikin wannan sunan kuma sai aka kawo su gaba ɗaya. Alganam, shi wannan alganam ɗin suna ne na tinkiya da tunkiya da akuya, duka yana ɗaukan su.
Ghanam.
Ganam yawa. Ya zo a wuri sau uku. To wannan shi na farko, ce waɗanda suke Yahudawa an haramta musu duka abu mai akaifa, duka wanda dabba wanda yake kofatan shi bai rabe biyu ba, kaman raƙumi ba su ce an haramta musu shi. Yana daga cikin dalilin da ya sa ba su damu da shi ba, saboda an haramta musu, amma saboda zaluncin da suke yi. To su kuma tumaki da awaki an haramta musu kitsansu, za su ci nama amma ban da kitse.
Ban da kitse.
Ban da kitse. Kaga duk ladabtarwa ne aka yi masa haka. Haramna da sai kitsen kawai wanda ba su iya ci, sai dai wanda yake cikin bayansu, wanda yake haɗe da naman baya, ko kuma wanda yake cikin hanji, ko kuma wanda ya garwaye da ƙashi. To shi kawai ne. Allah ce wannan mai masakayya ne saboda zalunci da ƙetar iyakar da suke yi na kashe annabawa da cin riba da sauran ayyukan saɓo. Allah kuma ce lallai mu masu gaskiya ne. A nan kaga an ambaci alganam, tumaki da awaki, cikin hukunci ne da aka Sannan a labarin Annabi Musa a suratu Taha, Allah madaukin sarki ya tambaye shi menene a hannun damanka?
Al-ghanam, na'am. Amma tilka bi
Amma tilka bi yaminika ya Musa. Sai ya ce qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Annabi Musa ya ce wannan sandan sandana ne, ina dogaro akan ta kuma ina kakkaɓo ganye ga tumakina ko awaki da awakina. Kuma ina da waɗansu buƙatu ma da yawa daga cikin. Kaga Annabi Musa alaihi salam ya yi kiwon tumaki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kafin a aiko shi ya yi kiwon tumaki ga mutanen Makka, inda malaman sira suka bayani. Kaga wannan kiwon tumaki da awaki a sana'a ne mai girma wanda annabawa Allah suka yi. Za mu ga wannan cikin amfanoninsu insha Allah. A suratul Anbiya kuma Allah yana ba mu labarin Annabi Suleiman da shi da mahaifin shi Annabi Dawud. Allah madaukakin sai ce wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani fil harth iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa atayna wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayr wa kunna fa'ilin.
wa kullan
Allah madaukakin sai ce wa Dawud wa Sulaiman, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman ambace su lokacin da suke hukunci a cikin gona, shuka a gona. Yanzu malamai suna cewa inabi ne. Sai da iz nafashat fihi ganamul qaw, lokacin da tumaki da awaki da suka je suka shiga ciki da daddare suka yi kiwo suka bata shi. Abin da aka sani mai gona ya kula da gonar shi da rana, mai dabbobi ya tsare su da daddare. To cikin dare sai suka kucce suka je suka yi wannan. To Allah madaukakin sarki ce kunna li hukmihim shahidin, kuma mu muna halarce muna shaidu ne ga hukuncin nan da suke da shi Annabi Suleiman ɗin da ɗan shi da waɗanda ake musu hukuncin. To ya Annabi Suleiman shi Annabi Dawud hukuncin da yayi sai ya karɓi tumakin wannan ɗin, mai shi mai tumakin sai ya ba mai shuka. Shi wannan tumakin da suka ɓarna aka ƙwace aka ba Yawa.
Saboda waɗan tumakin da suka ƙwace sai yawa.
To da Annabi Sulaiman alaihi salam shi kuma ya gansa ya ce a'a, da shi ne zai wasu hukunci da bai hukunci da haka ba.
Da bai ƙwace tumakin ya baiwa Na'am.
Eh, ba haka zai yi ba. Sai mahaifin nashi ya tambaye to kai ya za ka yi? Ya ce shi abin da zai yi, shi wannan ya karɓi tumakin, in ta haihu ya karɓi, ya ɗauki 'ya'yan ya riƙa shan nono daga gashin su yana amfani da shi.
Gashi
Shi kuma wannan ya gyara mishi gonan shi har sai lokacin da suka gonan shi ta koma yadda take, sai shi wannan ya karɓi tumakin shi. To wannan shine abin da Allah ya fahimtar da Annabi Sulaiman. To hukuncin shi ya fi zama daidai. To malamai da bayanai da yawa dai malaman tafsiri akan wannan, amma dai muhimmi da abu ana ambaci tumaki yawa gana. To sannan a shi a suratul Sad kuma Allah yana ba mu labarin, ɗauki sarki yana ba mu labarin Annabi Dawud. Ko wata jarabawa da Allah ya mishi. Akwai mutane biyu da suka hauro wajen shi, yana cikin bautan Allah inda yake sallah yake ibada, sai suka hauro suka zo suka kawo ƙara wurin shi. Suka kawo ƙara, mai ƙara na cewa ya tasawwarar mihrab, yana cewa inna hadha akhi lahu 99 na'aja wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab qala laqad zalamaka bi su'al na'ajatika ila na'aji wa inna kathira min al-khulata la yabghi ba'duhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum wa dhanna Dawud annama fatanna fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Shi dai suka zo suka hauro, har Annabi Dawud din ya dan ji tsoron su, sai suka ce a'a, kar ka ji tsoro, su masu husuma ne, Sun kawo ƙara ne wajen shi. Ya ce wannan ɗan uwana ne, yana da tunkiya guda 99, ni ko ina tunkiya ɗaya. Sai ya ce mun in bashi wannan tunkiyar nawa guda ɗaya kuma ya haɗa da nashi. Shi kuma ya dinga ya matsa mu har ya ci ƙarfi na a wajen magana. Shi Annabi Sulaiman, Dawud alaihi salam, bai tsaya ya saurari wancan ba. Kawai sai ya yanke hukunci. Wanda kuma ya kamata duk da mutum da daɗin da tausayin da ya kawo maka, shi wannan daga jin magana shi ya kamata a tausaya mishi. Wannan ya 99, wannan da guda ɗaya, kai baka ga waje da naka ba, amma kuma ya kamata ya tsaya ya ji shi wannan.
Ƙwarai. Ɗaya to ƙwarai.
To sai ya ce mishi a kai zalunci, ya zalunce ka. Da ya ce ya kawo, ka kawo naka guda ɗaya ya haɗa nashi guda 99.
Na'am.
To amma sai ya gane cewa ai bai tsaya ya saurari wannan ba, wannan ba haka ya kamata ya ba, shine sai ya nemi gafarar Ubangiji shi. To wannan kaga a nan maganan tunkiya ya fito. Sannan akwai inda kuma aka faɗi abin yanka wanda rago ne a kisa Annabi Ismail a suratul Safat. Wa fadainahu bi dhibhin azim, kuma muka fanshe shi. Wanda muka sani Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki yana yanka ɗan shi.
Na'am.
Ya gulam inni ara fil manam anni azbahuk. To sai ya zo da ya je zai yanka shi ɗin, shine sai aka cire ɗan shi ɗin aka fanshe shi da rago ne aka kawo.
Ka fanshe shi. Na'am.
To Allah ya kira shi abin yanka mai girma wanda rago ne.
Na'am.
To akwai kuma wuri kamar yadda muka faɗa a Alƙur'ani sun kai 32 ko fiye wanda an ba da an'am, yawwa, wanda yawancin wuraren nan duka yawancinsu dabbobin ni'ima ne gaba ɗaya, yawwa.
Na'am. An'am, an'am. Dabbobin ni'ima duk sun faɗa ciki. Na'am.
Wani wajen amma kaɗan raƙumi ne kawai, amma wani wajen gaba ɗayansu duk waɗannan guda huɗun ake magana.
Raƙumi ake mai. Na'am.
Wannan shine ambatonsa a Alƙur'ani. Wannan dai yana nuna mana cewa muhimmancin a waɗannan dabbobin, wanda abin da Allah ya ambace shi a Alƙur'ani yana da muhimmanci.
Ƙwarai.
Akwai kuma abin lura game da shi.
To idan muka dawo kaman ga hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da ke da alaƙa da waɗannan dabbobi da awakin da tumaki, san za a same su da yalwa.
Suna da yawa. Kila mu ɗauki ɗaya, biyu ko uku haka.
To ma ɗaya, biyu ko uku haka, abin da ke da.
Amma kaman akwai hadisi da muka karanta wanda yana da muhimmanci ga wannan hadisin da Ibn Majah ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ibli izzun li ahliha. Ce shi raƙuma ɗaukaka ne, girma ne ga masu shi. Wal ganamu baraka. Su kuma tumaki albarka. Albarka haihuwa gare su da yaɗo.
Ƙwarai.
Dama abin da ake cewa albarka abu wanda yake da yaɗo haka ke ƙaruwa.
Na'am.
Shi kuma ce wal khayl ma'qudun fi nawasiha al khayl ila yawmil qiyamah. Su kuma dawakai alheri na nan an kulle shi a gaban goshinsa haka, a nan maɗigansa har zuwa tashin kiyama. Wannan kaga yana nufin nuna mana tumaki abubuwa ne masu albarka wanda ya kamata mu riƙe su.
Ƙwarai.
Abin da ake nufi cewa albarka shine abin da yake ƙaruwa. Ɗan abu kaɗan ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa. Sannan kamar da za mu gani Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi yayi layya raguna. Anas radiyallahu anhu ya ruwaito cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya bi kafshaini aqranaini amlahaini. Yayi layya da raguna guda biyu masu ƙahonni manya-manya, sannan masu fari da baƙi a jikinsu. A wani ruwaya na Sayyidina Aisha yana tafiya cikin baƙi, ƙafar can ƙasa baƙi ne, yana gani cikin baƙi, yana kuma gurfana cikin baƙi, wajen nan gwiwan shi duk baƙi ne, yana da fari da baƙi.
Baƙi. Cikin baƙi. Gwiwo.
Ta irin ragon da ake so kenan. To sannan wajen suna ma Manzo Allah ya yanka masu Hassan da Hussein raguna ne.
Na'am.
Kaga duk akwai ambatansa.
Cikin hadisi.
Sannan shi kanshi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon tumakin haka.
Ƙwarai.
To dan duk wanda yake kiwon tumaki haka saboda halin su sai akwai mutum haƙuri kiwon su.
Tumaki ko?
Tumaki dukkan su ba sai koya maka haƙuri.
Na'am.
Saboda
Amma wani lokaci fa akwai a karambani ke gare shi fa.
Eh, to ai da karambanin in kana zuwa zaka saba da bari bari ɗinsa, ka gane, kana hana su, kana abun nan.
Eh. Na'am.
To zai koya maka haƙuri haka.
Na'am.
To wannan yana daga cikin ambatan su a cikin sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Cikin hadisi. Na'am. Idan kuma muka diba yadda muke da su a nan yanzu, kaman misali nan inda muke, Sakkwato,
Eh. Eh.
idan muka ɗauki awaki musamman, tabbas ma har da tumakin ma.
Eh. Eh.
Amma idan muka koma dai ga shi akuya, na san akwai Sokoto Red Goat a turance kenan, kamar yadda aka karantar da mu shi.
Eh. Eh.
To kuma na san akwai wasu ire-ire irin nasu a nan ƙasa Najeriya da kuma haka nan kuma idan muka kai ga su irin su
Eh. Waje, eh. Tumaki.
tumaki ɗin, su ma akwai irin su balami da uda da sauran.
Eh.
To wannan ire-iren nasu na san a kusan akwai yalwa gare shi.
Eh. Akwai yalwa, eh.
Za mu so malam Dakta ya ɗan yi mana bayani akan abin da ke da alaƙa da wannan ire-iren nasu.
Ire-iren.
Dan da can wasu wuri kuma sai ga wasu ga suna gajeru haka, musamman can kudu.
Dama shi ɗan gajejjeru haka. Eh, can kudu.
Mm.
Eh, shi dama ire-iren dabbobi, shi dabba ne wanda yake da wata siffa wanda a zahiri zaka iya ganin ta ta bambance shi da sauran.
Na'am.
Shine ake ce ma iri.
Mm.
Da turanci suna ce mishi breed.
Na'am.
To akwai kamar tumaki suna da ire-iren su haka sun fi 1000.
Na'am.
Waɗansu suna ba da nono ne.
Mm.
Kamar can ƙasashe masu inda ake da sanyi, can wajen ƙasashen Turai. Kaga akwai waɗansu tumaki haka wanda suke ba da nono. Sannan akwai wanda kuma nama suka fi bayarwa, suna yin girma sosai. Akwai kuma irin namu na nan ƙasa suna ba da duka, sai dai nonon za ka ga ba yawa, naman da ya fi abun nan yawa.
Mm. Mm. Na'am.
To su ma awaki kuma su ma sun kai kaman sun fi 300 ire-irensu.
Na'am. Kusan kaman tumakin sun fi su.
Sun fi yawa, sun fi su yawa yauwa.
Mm.
Sai dai shi na kaman awaki za ka ga akwai manya.
Mm.
Akwai misali wani iri na akuya ana ce mishi bowa, wanda a ƙasan Afirka ta Kudu ya fi su suka yaɗa shi haka.
Na'am.
Sun haɗa da irin kaman barbara ne da wani wanda ya kawo musu da wanda suke da shi haka suka fitar da wannan.
Gane. Mm.
To shi yakan girma, namijin yakan kai kaman kilo 100 zuwa 120 in ya girma.
Ina da ni da wani Dakta abokina muna da mallakin auren su.
Eh, auren su.
Mm.
Eh, na mace yawa.
Namiji da na mace. Buwa ɗin.
Eh, suna girma ƙwarai.
Ƙwarai suna girma sosai.
To wannan in mutanen mu suka same shi zai amfani sosai ƙwarai da gaske. Saboda in ana kiwon shi misali a nan,
Mm.
abu ne wanda ya kai kilo, ya kai kamar ɗan maraƙi fa.
Yana da girma ƙwarai. Mm.
To ka ga bunsuru kamar ɗan maraƙi, za a samu nama sosai.
Ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
To sannan akwai waɗansu kaman waɗansu awaki kuma na ƙasashen Turawa ana ce musu Saanen. In ka ga hantsansu kamar na sa. Nono suke bayarwa sosan gaske. To amma namu nan saboda inda yake muke akwai zafi yawanci, su ba su cika ba da nono.
Mm.
Amma kamar wannan da muke da ita na Sokoto ɗin nan, ja, yawwa, to ita kuma fatanta yana da ƙwari wanda da shi ne ake abubuwa da yawa na fata, takalma ne, abubuwan ɗaki na wanda ake iya amfani da fata.
Mm. Mm. Sokoto Red Goat. Mm.
Wanda wannan fatan nata ya shahara ƙwarai har ana ce mishi Moroccan leather. Saboda da can daga nan ƙasar ana tafiyar da kaya haka zuwa can arewacin Afirka, ƙasashen Larabawa na arewacin Afirka wanda ake ce shi Maghrib da Larabci.
Mm. Na'am. Mm. Maghrib, na'am.
To daga nan su kuma sai su kai ƙasashen Turawa.
A tsallaka. Mm.
Su Turawa tun shekaru da yawa haka kamar fiye da shekaru 200 sun san wannan ana kai musu wannan fata na wannan akuyar ne da take nan Sokoto wanda ake samun ta a nan arewa.
Take. Na'am.
To a cikin wanda muke da su a nan Najeriya kuma kamar a tumaki akwai balami.
Malami. Mm.
Balami za ka gansu suna da manyan kunnuwa, suna da ƙafafun suna da tsawo kuma suna da girma, farare ne.
Mm. Mm.
Akwai uda, shi kuma za ka ga rabin jikin shi fari da baƙi. Shi ma yana da kunnuwa abun nan, amma shi jikin shi yana da kunnuwa manya-manya da dogayen ƙafafuwa, amma shi jikin shi fari da baƙi ko fari da jaja-jaja haka.
Na'am.
To sannan akwai waɗanda ake ce musu 'yan ƙasa kuma. Su waɗannan guda, su 'yan ƙasa ba su kai girman waɗancan ba.
Waɗancan. Na'am.
Ba su da tsawo, kunninsu ba tsawo, ƙafafuwansu ba tsawo. Amma su daɗinsu kuma suna yawan haihuwar tagwaye.
Na'am.
Suna yawan haihuwar tagwaye. Amma su waɗancan balami ba su cika haihuwar tagwaye da yawa ba, sun fi haihuwa yawanci ɗaya-ɗaya. Kuma wurare inda yake ana ruwa sosai, to su akwai ƙwayoyin cutar da suke, kamar wani ƙwayar cuta ana ce mata anaplasma, wanda take cikin jini haka take shiga, tana wahal da su balami da uda.
Na'am.
Su ɗan ƙasa ya fi jurewa irin wannan wurin.
Na'am.
Sannan akwai waɗansu 'yan gajejjeru kuma wanda can irin kurmi ɗin da ake samun su a irin kudancin Najeriya haka.
Na'am.
To su kuma ana ce musu da turanci ana ce musu West African dwarf. Wato 'yan gajejjerun tumaki na Za ka 'yan gajejjeru haka, eh.
'Yan tayi kenan ƙanana. Kusa da ƙasa.
Kusa da ƙasa haka.
Na'am.
Eh. Su ma suna da haihuwa ƙwarai.
Ƙwarai.
To a awaki su ma akwai ita wannan na Sokoto da muka yi bayani, wanda tana da amfani wajen fatanta, yana da daraja ƙwarai.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai waɗansu kuma, wata kuma fara za ka ga tana da dogayen ƙafafu.
Dogayen ƙafa, eh, haka.
Yawwa, ana ce mata Sahel. Kamar 'yan Maraɗi ne haka.
Na'am.
Sannan akwai kuma 'yan gajejjeru wanda za ka ga su wanda ake ce da turanci West Africa, 'yan wadanni haka.
West African dwarf goat kenan.
Su kuma suna da haihuwa sosai.
Ƙwarai.
Suna da haihuwa sosai. To wannan dai ya danganta ga abin da mutum yake buƙata. Yana son girma ne, yana son fata ne, yana son yanzu wannan ɗan waɗannan 'yan gajejjeru America sun ɗauke su haka. Sun kai su, suna ce musu Nigerian dwarf.
Ba ma West African dwarf ba.
Eh, Nigerian dwarf suke cewa.
Suna da haihuwa ƙwarai.
Suna da haihuwa ƙwarai, eh. To dama duk dai abu muhimmi, in ka ga wani abu mai kyau daga wata ƙasa misali, ana iya kawo shi wata ƙasa haka, in dai a bi hanyoyin da ya dace, yanda dai cuta ba za ta abun nan ba, a yaɗa shi.
Amma ya zamana da cewa kuma na ƙasan ba a bari sun ɓace ba.
Ya zama na ƙasan ko ba a bar su ba, ba bari ba bari su ɓace ba.
Tunda yanzu kusan matsalar da ake fuskanta kenan, a zo ana abin da Turawa ke kira inbreeding da sauransu, a ɗauko wancan a garwaya har wancan na asali kuma ya zo babu shi.
Yawwa, in za a garwaya ɗin a yi shi a ilmance yadda za a san wannan da wannan ne, wani kuma a bar su ainihin iri ne na gida wanda bai garwaye da wani ba.
A yi shi To misali yanzu kamar yadda ake ka akwai wadda cikin tumaki yanzu wanda mutane kan yi sha'awa yanzu irin wannan Sudanese ɗin nan na Sudan ɗin nan mai wutsiya, daga tushen wutsiyan yana da faɗi haka, sannan suna da girman jiki haka.
'Yan Sudan ko? Faɗi, yawwa.
Na ga mutane da dama.
Irin na ƙasashen Larabawa ne waɗannan, wanda ƙasashen Larabawa yawanci da yake sun fi mu yin arewacin duniya haka, suna da lokutan sanyin su ya fi namu sanyi haka.
Na'am.
To za ka ga dabbobi suna da gashi ƙwarai,
Na'am.
wanda suke da gashi wanda ana iya cire gashin lokacin zafi. To waɗannan dabbobin kuma suna da kitse ƙwarai. Za ka ga suna da kitse, suna da girma kuma, amma naman su yawanci kitse ne.
Musamman awaki na da wannan tun tumaki na da wannan kitse ne aksari.
Tumaki yawwa, ta tumaki yawwa, za ka ga sun fi kitse haka, ba nama sosai, kitse. To waɗannan saboda suna da girma haka ana kawo su nan su ma mutane na kiwon su, amma in mutum ya kawo su inda yake da ruwa sosai, to kada ya saurin fito da su tunda yanda.
Dakta, ba zan katse ka ba. Masu kallon mu da sauraron mu, idan ku bibiye mu dai muna tattaunawa ne da Dr. Abdullahi Jafar Isa. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci.